Ta'ala wa barakatuh. Duk da dai ban ji saƙonnin duka ba, amma na buɗe na ji Malam Hafiz Abdullahi yana magana akan an ɗauke Malam Abdul Jabbar daga nan Kurmawa an kai shi Kuje. Bayo da jiya furucin da wani ya yi, ɗalibin shi akan ya ba da wani wa'adi in ba a sake shi ba za a je a fasa prison ɗin. To, shi masoyi ne, masoyi ne kuma ya ga ya danganta ga irin abin da ya ga wataƙila ba shi da wani abu da zai sama da wannan ɗin, wannan saƙon shi ne kaɗai abin da yake ganin zai yi. Kuma wannan ya fito muku da haƙiƙanin akwai interest a cikin magana kama Abdul Jabbar, abin da muke faɗa kullum. Maimakon sanadiyar wannan abin na Lawal Triumph mu ga an matso da Malam Abdul Jabbar kusa, a ce ga ranar da za a fito a zauna yadda aka ce an yi wa a Lawan afuwa, ya nemi afuwa kalamai, aka nuna mai kuskuren shi gurin misali kamar dai inda dai muka ji. Ga kalan misalin da kai akan Annabi shine laifi, ya ce to ya amsa, to a yi haƙuri. Aka ce to shi kenan, aka yi mai magana a cikin tausasawa da ladabi da nuna mai yarinta ce ma. Har a wani abu da na ga TRT ta ɗora ya magana mai kyau da malaman saboda yadda suka yi mai akan cewa ko iyaye na ne in ne ba daidai ba ku kira ni. Aka ce kuma an miƙa gwamna, duk da ba a ji abin da gwamna ya ce ba. Ya koma gidan shi ya zauna har ya ƙara yin wa'azi, ya ƙara raga-raga da 'yan ɗariƙu, ya ce mu je zuwa. To a daidai lokacin da kuma maimakon a ce to tunda haka ne gwamna, ita wannan shurar da ta rubuta gwamna muna jiran sakamako. To idan aka ga gwamna ya karɓi wannan haƙurin nashi sai a ce to, sai ita wannan shura ta ce to a muna kiran shi ma Malam Abdul Jabbar ya zo ya nemi afuwa al'umma akan a wurin misali da ya akan korewa Annabi datti. Sai aka goma an mai nesa da shi. Ta yaya aka kai shi Kuje? Kaga interest ya koma na federal government kenan. Abinda kullum muke faɗa muku kenan. Maganar gaskiya al'amarin Malam Abdul Jabbar sai an yi da gaske. Sai an yi da gaske, sai an yi da gaske. Interest ɗin wasu ne a ciki. Kuma wallahi tallahi an san bai zagi annabin ba. Da zagan annabin yi, ai gashi nan kun ga yadda ake mai zagin annabin na gaske. Menene matsalar shi? Kawai barazana da ya suke ciki, kamar yadda na faɗa ɗazu a maganganuna. Da suna cikin barazana guda ɗaya ta Malam Zakzaky akan kiran mutane zuwa ga gidan Ahlul Baiti. To yanzu kuma barazana ta zama biyu, kuma ta Malam Abdul Jabbar ta zama tana tafiya da sauri, waɗanda da yawa su ba su fahimci Ahlul Baiti ba, yanzu suna ta fahimta. Da mafi yawa ɗaliban Malam Abdul Jabbar zaka ga sun daina kyaman yan Shi'a, suna son Ahlul Baiti, suna ba Ahlul Baiti kariya. Har yanzu gashi nan aka zo aka buɗe wata kafa ita ma da the same thing dai kira take ga Ahlul Baiti. Na farko malam ya sani ba sai mun gaya mai ba, wallahi tallahi haka wannan suna Ahlul Baiti take, wannan haka sunna take, haka layin yake, mu ma 'yan haka ne, dukanmu muna kan wannan layi da Malam Abdul Jabbar yake ciki. Kuma ba mu fidda rai da za mu samu barazana irin tashi ko da ta fi shi ba. Illa iyaka kamar yadda muka faɗa, a mun shirya abin da kullum nake faɗa. Allah kada ka in za ka jarabce mu, kar ka jarabce mu akan imani. Allah kar ka yi mana jarabawa akan imaninmu, akan Annabi Muhammadu, to kar ka yi mana jarabawa a nan gurin. Amma ɗan adam dole ko da wani lokaci a cikin jarabawa yake. Adadin kusancinka da Allah, adadin jarabawar da kake shiga. Sai ka kai wani matsayi ma sannan za a ɗora mutum jarabawar, sai ka kai wani matsayi sannan za a ɗora maka jarabawar. Sannan kuma wannan ɗauke shin da suka yi kamar alami ne na sun mai da duk duniya hankalinsu kan Malam Abdul Jabbar yanzu. Wannan yake nuna maka tabbas ɗin gwamnatin Najeriya gwamnati ce azzaluma, macuciya, maha'inciya.
Mai son kai, kuma wannan gwamnati ce sun nuna mana gwamnati ce ta wahabiyanci. Su ɗin masu zo ne su kare wahabiyawa, shi isa ga malaman wahabiyawa nan suna ta faɗan abin da suka ga dama. Idan dan wannan masoyin ne da ya ce ya ba su wani lokaci za su ɗauko, me malaman Izala ba sa faɗa? Kwanan nan wani malami mai gemu a ƙogoro ya yi musu barazanin hana zaɓe. Ai duk abin da aka faɗa akan a shiga prison a ɗauko Malam Abdul bai kai tashin hankali a gurin ɗan siyasa a ce za a hana zaɓe ba. Kun san da yadda za a yi hana zaɓe kuwa? Wace hanya za a ba a ce malami ya fito ce zai dakatar da zaɓe a Najeriya? Za su hana zaɓe? Ta ya za su hana zaɓe? Ba fa almajiransu za su hana ba, a'a, za su tsaida da zaɓen Najeriya gaba ɗaya. Ai kalmar ta'addanci ta ƙare a gurin ɗan siyasa. Ɗan siyasa da ka gaya mai wannan gara ka zagi annabi, da ka gaya ɗan siyasa ka ce za ka hana zaɓe gara ka zagi Allah, ya fi mai sauƙi akan ya ji wannan kalmar. Amma yau ma na san ya hau kan mumbari ya ci gaba da karatun shi. Da haka yan uwa, yana da kyau ku sani ba barazanan wannan bawan Allah ba ne, kar ma mabiya ɗalibai yan uwan shi su ji haushin shi, a'a. Wannan yake nuna maka daman ba a yi niyya ba a sa hannu don an yi wa Lawal Triumph wannan adalcin ba, a nufi Malam Abdul Jabbar da wannan adalcin ba, shi ba a nufe shi da shi ba. Don haka shawarar da za mu ba ku shine ku ci gaba da kira, ku ci gaba da kira, ku ci gaba da abin da kuke, kar ku tsorata, kar ku yi shiru. Haka malam ya haka ɗaliban Malam Zakzaky suka yi. Ɗauke shi aka yi, aka yi nesa da shi, ba su tsaya ba su yi shiru ba. In kuka koma kuka yi shiru to haka suke so dama. Sun san ba za ku iya ba. Ita kuma gwagwarmaya, in ka ce za ka yi gwagwarmaya to fa za ka ɗauɗa mara ne. Za ka ɗauɗa mara, ba wai yin ta ake yi wai haka kawai ka ce wai da mutum wani ya maka barazana kuma shikenan ka ƙyale shi ba. Da barazana ce da ba mu ci gaba da riƙe wannan gidan har yanzu mun ci gaba da wannan maganar ba. Haka ake yin ta. Ba ka sauraron mai barazana, aikinka kake ci gaba da yi. Amma malam mu ne mai albishir da wannan yake nuna maka Ahlul Baiti sun karɓe shi, domin da ba su karɓe shi ba ba zai shiga wannan wutar ba. Su daman karɓa alama ka zama nasu shine ka zama kafa kana ka ya ka zama jan wuya da kake gabza rigima da azalumar gwamnati. Shine alama sun karɓe ka, kai ɗin nasu ne, ɗan gidansu ne, kai ɗin abokin tafiyarsu ne, kai ɗin wanda kuma kowa ya san me yake yi, yana yi ne don kare Ahlul Baiti. To Allah ya kubatar da shi, Allah ya girmama ladan shi, Allah ya girmama ladan shi.